Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barka mu sake saduwa da ku a yau a wani sabon bidiyon. A bidiyon mu na yau, insha Allah, za mu ci gaba da bayani ne akan hanyoyin da mutum ya kamata ya gane kafin ya fara harkar crypto gadan-gadan. Wato kafin ka fara saka kuɗinka mai yawa a cikin harkar nan ta crypto, to yana da kyau a ce ka fahimci wa'annan hanyoyin da za mu nuna maka a wannan bidiyon. Duk da cewa na yi bidiyo na farko akan ɗan wani bayanai akan ɗan wasu kalmomi da sauransu ne. So insha Allah wannan bidiyon kuma za mu yi shi ne akan yanda mutum zai yi fundamental analysis akan kowane kalan token ko coins na crypto. Wato ka gane kyawun coin, ingancinsa kafin ka siye shi. Wannan hanya da kuke gani na bincike akan coin hanya ne mai matukar muhimmanci a wannan harka ta cryptocurrency. Matukar kana wannan harkar baka irin wannan binciken a harkar cryptocurrency, zaka dinga siyan coin din da wani zaka siye shi ka ajiye shi sama da shekara 2 ma bai motsa maka ba. Wani kuma zaka siye shi ya faɗi kuma ba zai ƙara dawowa kuɗin da ka siye shi ba ma. Wani kuma zaka siye shi din ya bar maka kuɗin naka, amma ya ja lokaci bai baka wani riba ba. Wani ma kuma zaka iya siyan shi ma total ma scamming coin ka siya baka sani ba. So wannan bidiyon yana da kyau, dan uwa, idan har harkar nan yanzu ka fara ta ko kuma kana yin ta amma baka irin bincike a irin wannan bangaren, yana da kyau ka saurari bidiyon nan daga farkonsa zuwa ƙarshe. Duk da cewa ba a wannan bidiyon zan gama duk wani magana akan abin da ya shafi fundamental analysis na coin ba, so amma yana da kyau ka fahimci wannan bidiyon ma, saboda idan muka je bidiyo na gaba, insha Allah duk abin da za mu bayani akai za ka ji muna bayani akan abubuwan da muka yi bayani a bidiyon mu na baya. So kamar yadda kuka sani, a wancan bidiyon da muka na farko mun muku bayani akan yan kalmomi wanda idan yau ka fara harkar crypto ko kuma kana yi zaka ji ana ta ambatar su a harkar crypto. Duka kuma mun yi bayanin wayannan kalmomin, sannan kuma mun yi muku bayanin ma'anonin su. So insha Allah a cikin wannan bidiyon kuma akwai wasu website da ake harkar cryptocurrency da su, wanda dole ne in dai har kai kana so ka san coins kafin ka siya, dole sai ka yi amfani da su, wato kafin ka gane ingancin wannan coin din. So wayannan website din kusan za mu iya cewa dukkan su suna da application nasu wanda mai zaman kansu. Kusan za mu iya cewa duk wata exchanger ma website, kowace exchanger da wallet ma duk za mu iya cewa website ne wanda ake zuwa a rijista, sannan su suke ba da mutane app. Wani zai iya zuwa ya ɗauki app din direct ya fara yin rijista da shi, ya fara amfani da shi. So amma ku sani cewa dai website ne. So a wayannan website da zan maka bayani, insha Allah idan ka iya amfani da su sosai, so insha Allah ko da wani ne ya zo same ka ya ce, "Wane, ga can wani coin ya fito sabo," wanda insha Allah kafin ka sai coin yana da kyau ka bi ta cikin wayannan website din ka binciki wannan coin din, shin su waye masu coin din, sannan su waye team din coin din, sannan menene holders na coin, sannan yaya an yi kulle liquidity coin din ko ba a yi ba, wato lock liquidity an kulle shi ko ba a yi ba, sannan in an kulle liquidity na kwana nawa ko na wata nawa ko na shekara nawa aka yi. Duka wannan yana da matukar muhimmanci ka sani kafin ka sai sabon token. Za ku ga mafi yawanci wayannan abubuwan yanzu da nake muku bayani already da yanzu idan har coins yana kasuwa ya daɗe an sassa shi a kasuwanni, so za ka ga ba lalle ne ma yanzu sai ka je ka masa analysis a kansa ba, za ka iya sayan sa in ka ga yayi kasa, kamar irin su Shiba, irin su SafeMoon, irin su TomoChain, irin su Solana. Kaga wayannan coin din tun da daɗewa an riga an san legit coin ne kuma sun riga sun yi nisa. So ka kamar irin wayannan yanzu in ka shiga harkar crypto, ko da kai bako ne, idan ka tabbatar ka je ka iya duba, duk da dai hakan dai sai ka duba charting ɗinsu na baya, menene kasuwansu, a wani hali kasuwansu take tafiya kafin ka siya. So insha Allah irin wayannan zaka iya sayan su ba tare da ka je ka yi wannan binciken ya aka kulle liquidity su, waye waye ba. So amma ina maka magana idan kana harkan kwatsam kana zaune zaka ji wani abokin ka ya kira ka ko a group ɗinku, ka ji an ce muku yau akwai wani sabon coin da aka saka shi a Pancake ko Uniswap, yana da kyau mutum ya je duba ingancin coin ɗin nan, in yayi masa ya siya. Za ku ga yau mafi yawanci ana mana irin wannan message ɗin a group group namu na crypto, ko kuma wani ɗan uwanka ya maka wannan message ɗin. Kuma tabbas za ka samu irin wannan coin ɗin, wani in ka je ka siya za ka ga kafin ka ce me zai baka alkhairi. So wani kuma za ka ga in ka siye shi ka riƙe shi, za ka ga ka ɗan riƙe shi bai baka wani kuɗi ba, bayan ka sake shi daga baya sai ka ga coin ɗin ya zo ya cilla ya tafi, saboda shi wanda ya gaya min wanda ya kira ka ya gaya ma ko ya baka labari a group ɗin, watakila ya fi ka sanin harkan, tunda watakila lokacin da ya fara ganin project din ya yi bincike, ya yi fundamental analysis akan coin din, ya tabbatar da project din mai kyau ne, sai ya zo irin wannan ne su saka muku a group cewa ga sabon coin, ku je ku duba iya binciken ku ku siya.
So ta iya yiwuwa kai baka iya irin wayannan ɓangaren binciken coin din ba, sai ka je ka siya, sai ka bashi wata 4, wata 5, kaga bai tashi ba coin din. Za ka ga mutum sai ya je ya cire kuɗin sa ya siya, wato ya fidda kuɗin sa akan wannan coin din. Sai daga baya kuma coin din ya zo ya bindiga, sai ga mutum yana ta kama yatsa, sai ga ya zo yana baku labarin, "Ai na taɓa sayan coin nan guda kaza, kuma a wata kazan nan da ya wuce, ba wani dogon lokaci ba." So irin ire-iren waɗannan ilimin ne idan baka da su, so zaka sai coin mai kyau, asalin mai kyau, amma sai ka kasa riƙe shi saboda rashin sanin ingancin wannan coin din. So insha Allah a cikin irin wannan bidiyon zan na maka website website da ake bi a binciki coin a tabbatar da yana da kyau kafin a riƙe shi, ko kuma in ana riƙe shi a ci gaba da riƙe shi. Wanda idan har ka sai project mai kyau, Allah kar ka ga wai ya daɗe bai tashi ba, ka ci gaba da riƙe shi, matakar kuɗin da ka sa dama ka fi ƙarfin kuɗin. Shi yasa kullum muke ba mutane shawara, ku saka kuɗin da kun fi ƙarfin wannan kuɗin. Wato ma'ana kar ka je kana juya wata 100,000 ka, ka zo kana juya ta a kasuwa, ka zo ka ɗauko ₦50,000 ka saka a harkar crypto. Gaskiya ba na ba mutum wannan shawarar ya yi irin wannan harka, saboda akwai wanda za ka ga yanzu hakan nan suna jin harkar crypto ana samun kuɗi, sai su ɗauki kuɗin kasuwancin su sai su je su sa wai bari su samu kuɗi. Wani ma za ka ji ya ce maka ya ji an ce ana yin trading kullum a samu riba, to shi wannan ɓangaren zai yi. So idan ka ga mutum yana irin wannan magana, tabbas akwai alamar sabo ne a harkan, bai santa ba. Domin shi trading da kuke kallon sa, wallahi yana da ilimin da idan har baka yi wannan ilimin ba, ko miliyan nawa ka shigo trading din crypto da ita, wallahi sai ta kare. So da haka ina baka shawaran cewa kai haƙuri ka fahimci irin wa'annan bidiyon da zan fara a yanzu na fahimtar coin mai kyau da kuma coin din da bashi da kyau. Insha Allah in ka fahimci irin wannan bidiyoyin, wallahi ba wanda zai kira ka ya ce ma, "Wane, je ka sai coin kaza, ka je ka bincika." Wallahi sai dai ka kalle shi kawai. Da ka bincika coin din zaka san eh, coin din mai kyau ne ko mara kyau. So insha Allah a cikin wannan bidiyon zan nuna maka website ko in ce application da ya kamata a ce ka mallaka akan wayarka kafin ka fara irin wannan bincike akan wannan token din. So application din da zaka fara amfani da su, wanda a ce yanzu haka dole ne a ce kana da su, na farko akwai CoinGecko. Akwai wani application da ake cewa CoinGecko. Yanzu haka in kai searching nasa a cikin abunan naka zaka kalle shi a cikin Play Store. So CoinGecko wannan shine tambarinsa da kuke kallo. So idan ka je ka searching ɗinsa, shi CoinGecko da farko idan ka shiga cikinsa yana nuna duk wani information na coin, wato zai nuna maka kama daga Telegram na coin, Twitter coin, duka za ka iya shiga ta sai ka je ka bincika shi. Sannan za ka kalli liquidity coin. Wato in muka ce liquidity, shi abin da ake nufi da liquidity, za ku goyanci ina cikin magana sai in je ko kalma in dakata in yi bayani akan ta. Na tabbatar dai bidiyo na baya ban yi magana akan kalmar liquidity ba. So kar ku manta na gaya muku a wancan bidiyon akwai kalmomi da yawa da ban yi magana a kansu ba, wanda kuma in kana harkan crypto zaka ji ana magana irin wannan kalmomi. So da yawan su ban yi magana da kansu ba, shi yasa yanzu idan ina bayani in na jeho irin su zan tsaya in yi bayani akan ta. So wannan kalma ta liquidity ita ne kalman kuɗin da aka ɗora wa coins. Muƙaddara yanzu ni na creating coin, na ƙirƙiri coin guda miliyan 1. So dole ne kafin na kawo shi PancakeSwap na listing ko Uniswap, dole sai na sa masa abin da ake cewa liquidity, wato kuɗin da zai bashi farashi. Muƙaddara so ni kuma ina da ₦1 miliyan. So idan na je na sa masa wannan miliyan 1 a liquidity, kun ga coin ɗin zai tashi a kwandala ɗaɗɗaya, kuɗin mu na Najeriya kenan. So idan na sa shi a kwandala ɗaɗɗayan nan, so shi ma akwai ɓangaren da zan je in ina so a sai coin ɗin sosai, wato mutane su karɓi coin a hannu biyu. Akwai ɓangaren da zan je wannan miliyan 1n ta, kun kar ku manta, dan na sa masa liquidity ba shi yake nuna ta tafi ba. A'a, ni ma tana nan tawa ce, amma ku sani ni ma coin ɗin na siya a wannan farashin. Kun fahimce ni? Na siye shi ne a guda a kwandala ɗaya, na sa masa farashi, sannan ni ma na kawo shi kasuwa. Kun fahimta? So akwai gurin da idan har ka je kai kuma za ka sa masa lock liquidity, abin da ake cewa locking liquidity, wannan wato kulle liquidity nan. Wannan miliyan 1 naka za ka iya zuwa a cikin BscScan ka sa ka kulle ta na wata 7 ko shekara ɗaya. Wato in ka kulle ta, in ka je ka sa mata wannan key din, ba kai sa kai kanka ka cire ta ba, wato ma'ana ka sayar da wannan coin din, baka isa kai kanka ka je ka sayar da shi ba har sai ya kai wannan adadin kwanakin da ka sa masa. So wannan lock liquidity kuma idan ka je mukaddara sai ka sa masa na wanye shekara ɗaya. So dukkan wanda ya san harkar crypto idan ya zo siyan wannan coin din da farko, kamar da nake gaya muku, sai ya bincika ka yi locking din liquidity coin ɗinka ko baka yi ba. Idan har ka yi locking din, wani zai bincika.
Zai gani kayi locking. Sannan bayan kayi locking da akwai gun da za a bincika a gane na wata nawa kai ko na shekara nawa kai. So duka wannan, wanda ya san crypto sai yayi wannan binciken kafin ya je siya maka wannan coin din. So idan na zo na sa masa locking din shekara 2 wannan miliyan ɗin ta, to me zumar holding din coin na shekara 1 zai iya zuba masa ko miliyan nawa ne a daidai lokacin da na yi abunan launching ɗin nan nasa, zai zuba masa kuma hankalinsa kwance, saboda ya tabbatar na yi locking din liquidity, ba zan iya zara wannan miliyan ɗin ta ba. Kar ku manta, ko miliyan nawa aka sa akan coin, idan dai har ni ban yi locking liquidity ba, da zarar na zo siyar da na miliyan ɗin na, kar ku manta, duka coin ɗin zan siyar, ko biliyan nawa ne aka kuma zan janye ta fitar da ita. So wannan shine amfanin locking liquidity. So liquidity kuma wannan kuɗin da ka sa masa shi ake cewa liquidity ɗin. So wannan shine a cikin CoinGecko zaka kalli liquidity coin, zaka kalli all time high na coin, wato tashin da ya taɓa yi a tarihin coin ɗin, sannan zaka kalli all time low ɗinsa. So ta inda za shi all time high, abin da ake nufi da all time high shine tashin da ya taɓa yi wanda bai taɓa yin sama da shi ba, sannan kuma faɗuwar da ya taɓa yi bai taɓa yin ƙasa da ita ba. Yana da kyau ka san wannan shi ma akan coin, saboda wani coin ɗin zaka je ka same shi totally ma an san an yi launching ɗinsa a kwandala kwandala, to tashinsa bai taɓa haura kwandala ɗaya da ficika ɗaya ma. So already in ka je za ka gani wani kuma za ka ga an launching shi a kwandala ɗaya, za ka ga an yi kasuwarsa sosai a baya. Za ka ga a cikin chart nashi, wato a cikin chart nashi, abin da ake cewa chart dai, na san ina ganin kamar na yi bayani shi a cikin bidiyo na wacce OKX nan. So za ka ga a cikin chart ɗin shi zai nuna maka wata 2 da ya wuce an yi trading ɗin coin ɗin ya kai naira biyar biyar ko naira shida shida, ka fahimta? So duk coin da ya yi wannan tashin, kasan tabbatar da cewa an san coin ɗin, wato kawai dai an ɗan sayar da shi ya yi ƙasa ne. So da haka za ka iya sayan shi idan ka same shi yana ƙasa ka ajiye shi, saboda already ka riga ka san an san coin ɗin. So amma idan ka zo baka san cewa, baka san menene all time high na coin ba, watakila lokacin da ka shigo ɗin nan yana all time high na shi, wato ma'ana yana tsadar da bai taɓa yin irin ta ba, sai ka je sai ka danna mishi kuɗi. Daga danna mishi kuɗi ka sayi, saboda ka gama bincike yana da kyau. Shi yasa nake gaya muku yana da kyau mutum ya fahimci wayannan abubuwan. Za ka yi zuwa ga an kulle liquidity coin, sannan duk wani binciken ka yana da kyau a wannan ɓangaren chart ɗin kawai sai kai failure, wato ma'ana ɓangaren all time high da all time low kaɗai nan gurin in baka sani ba sai kai failure a coin. Domin menene? Lokacin da zaka je ka gama iya binciken da nake gaya maka a yanzu, zaka tabbatar da coin din great potential coin ne, mai kyau ne. So amma baka zo ka duba menene chart nashi ba, wato ka duba kasuwa yadda take tafiya da coin din daga lokacin da aka kawo shi zuwa yanzu ba. So a wannan lokacin zaka iya gane cewa ka yanzu fa wata tun wata 2 nan da ya wuce gashi na a chart din shi ba bai taɓa yin tashin da yi wannan tashin a yanzu ba. So da haka ka ga cewa coin ɗin nan yanzu yana all time high ne, domin zaka duba chart ɗinsa ya taɓa akwai a baya akwai lokacin da ya tashin da ya kai a wannan lokacin da ka gan shi. Idan ka ga akwai baya ya yi tashin da ya fi haka, to ka sani wannan ba all time high nashi ba ne, kawai ya ɗan yi rising ne, ko kuma ma kila ma a ƙasan ma ka same shi. So idan kuma ka tabbatar duk charting ɗinsa da ka gani a baya babu inda coin ɗin nan ya taɓa kaiwa wannan farashin da ka zo ka same shi, so sai ka hattara da sayan wannan coin ɗin a daidai wannan lokacin, dukkan coin ɗin kuwa, saboda me? Za ka iya siyan sa ya dawo. In ya dawo kuma, kafin ya koma wannan farashin ɗin zai iya ɗaukar lokaci. So in dai kai ba holder ba ne da ɗan holder, sai ka ƙarshe ka zo ka haƙurin ka ya ƙare, ka sayar da shi a wannan farashin da ya dawo ɗin. So shi yasa nake gaya muku yana da kyau mutum ya fahimci harkar nan sosai sosai kafin ya fara ita. So sha muke iya ƙoƙarin mu duk inda muka san cewa za mu nuna mutum ya amfane shi a wannan harkar, muna yin iya ƙoƙarin mu. So wannan CoinGecko yana da wannan dukkan abubuwan da nake gaya muku a cikinsa. So akwai kuma wannan application da ake cewa abunan Coin Market Cap, wato CMC. Zaka ji ana kiransa abbreviation nasa a group, za ku ji ana ce muku CMC sun yi listing na coin kaza. So Coin Market Cap ake nufi. So ita ma Coin Market Cap, duk abin da na gaya maka CoinGecko yana yi, ana dubawa ita ma a cikinta, kusan aikin su ɗaya ne, wato dama wasu suna aiki a madadin wasu. So amma sai dai zaka samu dan bambanci, sai dai bambancin gaskiya Coin Market Cap da CoinGecko bai da yawa. So amma Coin Market Cap ita ne idan coin ya shiga zai nuna maka farashi a Trust Wallet. Muƙaddara kamar yanzu wannan token ɗin, za ka ga ƙasan shi babu farashi, ɗayan kuma za ku kalli ga ƙasansa da akwai farashi. So wannan mai farashin an kawo shi CoinGecko kenan, Coin Market Cap sun yi listing ɗin shi. So idan har ba a yi listing ɗin coin a Coin Market Cap ba, ba za ka taɓa gani ya nuna maka wannan farashi ɗin ba. Shi kuma ɗayan da bai nuna maka farashi ba, to ko da yana CoinGecko, in dai bai shigo Coin Market Cap ba, ba zai nuna maka wannan farashin ba. To kaga wannan shine dan daga nan ma kaga dan bambancin su.
Tunda Coin Market Cap tana tafiya da decentralized wallet ne. Duk wata wallet decentralized, za ga idan an yi listing din coin a cikin Coin Market Cap, za ga wannan wallet din tana nuna maka farashin wannan coin ne. So idan ko ba a listing ba, ba ta nuna maka. So kusan dama na gaya muku aikin su ɗaya ne, wanda idan haka ci gaba da biyo na cikin wancan din bidiyon da zan dinga yi a gaba, zan dinga nuna maka abunan kamar fundamental analysis da na magana. Dole idan muka zo yin bidiyo a kansa, za ka ga duk a cikin wayannan application din za mu je mu yi wannan fundamental analysis din, kuma za ka ga amfanin waccan da waccan din duka. So sannan bayan su, idan har kana so ka binciki coin mai kyau, yana da kyau ka je ka bude abin da ake cewa Telegram. So Telegram wani website ne su ma wanda chatting ne yanzu, kusan yadda kaga WhatsApp haka take. So amma hidda tana dan bambanci da WhatsApp, domin ita yanzu ko ba ni da numban ka, in dai na san sunanka, na je ne searching din sunanka a ciki, zan iya kallon ka. Amma idan ka je ka shiga cikin ta zahiri, zaka ko manta ɗaya da WhatsApp. So don haka ita ma tana da very important ga mai harkar crypto, domin a cikinta za ka je ka samu group na wannan coin din ko channel na wannan coin din. Za ka gane idan har coin din mai kyau ne, za ka ga daga group ɗinsa kaɗai za ka fara fahimta yana da kyau. So abin da ake cewa fundamental analysis shine binciken coin ɗaya bayan ɗaya, saboda in ka fara bincikensa, ka binciki can gefen, ka binciki can gefen, duka ka samu mai kyau ne. So daga wani gefen kaɗai za ka ga wani gurin kuma ba shi bai kai yadda ake so ba. So idan ka sami ire-iren failure failure a wani ɓangarorinsa, za ka ga ɓangarorin da suka da kyau ba su kai ɓangarorin da ka samu failure ba. So za ka iya haƙuri da wannan coin ɗin, komai ya kake son coin ɗin. So wannan Telegram ita ma ɓangare ne wacce za ka ga cewa coin yana da group a ciki, sannan ga channel nashi. So idan ka je ka shiga group ɗinsa, a cikin wannan group ɗin za ka fahimci cewa coin nan mai kyau ne. Ta yaya za ka fahimta? Shi ma za ka ga cewa membobin da suke cikin group ɗin, wato mutanen da suke cikin group ɗin, mutane ne ko robot? Domin scammers suna iya yin coin su zo su kirkira masa group na Telegram, amma sai ka zo ka samu group, in ka duba dashboard na group, za ka samu kusan mutum 200,000, 300,000. So amma menene? Ba ainihin mutane ba ne, ainihin robot suka tara a cikin group din, wanda kai kana shigowa sai ka kalli ai yana da members 300,000 a Telegram ma. Za ka ga cewa kamar mutane ne suke bibiyan wannan coin, ba mutane ba ne. So robot suka kirkira. Sanin kanku ne ana kirkirar robot a Telegram wanda za a dinga bashi command na aiki, wanda wani robot din za a ce masa duk wanda ya shigo group din yana yin magana ko sallama, kawai ka amsa masa. To wani robot din aikinsa kenan. Wani robot din kuma za a iya ce masa duk wanda ya tambayi abu kaza, ka bashi amsa da kaza. So haka za a kirkire su da yawa a cika group din da su. So idan har kana bibiyar mu, za mu nuna maka a cikin wannan group din za ka gane cewa mutane ne ko robot ne. So insha Allah a cikin bidiyon na fundamental analysis da zamu duka, za mu nuna muku a cikin wannan ire-iren wannan group din mutane ne a ciki ko kuma robot ne. So insha Allah duka wayannan bayanan duk za mu nuna muku su a ciki. So Telegram dai tana da matukar muhimmanci ka sauke ta, ka buɗe ta a cikin wayar ka, ka dinga amfani da ita idan kana son ka fahimci coins kafin ka sai coin. So abu na gaba kuma, insha Allah zan yi bayani ne akan website da ake cewa Twitter. Twitter ma da kuke gani dai website ce wanda amma tana da application nata mai zaman kanta, wanda kuma ita ba wai don harkar crypto aka kirkire ta ba, sai dai tana taimakawa a bangaren harkar crypto, wanda idan dai har kana da Twitter coin, daga Twitter coin wani coin din zaka fara fahimtar yana da kyau ko ba shi da kyau. Saboda me? Zaka je ga mutanen da suke masa followers kawai, wato mutanen da suke bibiyar coin din Twitter din shi. Za ka ga wani coin din idan suka yi posting ɗaya yau akan coin, suka ce za su kai coin din nan kasuwa kaza ko za su yi mishi kaza, da ka je ka ga wannan posting din, da ka je ka ga yanayin da ake musu comment. Wani posting, wani coin din fa, idan suka yi posting guda ɗaya a Twitter su, kafin posting ne kai minti 10, za ka samu sama da mutum 100,000 sun yi retweet din wannan posting din nasu. Menene retweet? Wato sun yi sharing din wannan posting din a Twitter su, kowa ya kalla. So tun daga nan zaka fahimci wannan coin nan akwai ɗumbin mutane da suke bibiyarsa. So kaga Twitter tana da matuƙar amfani a ce kana da amfani, kana da ita, kuma ka buɗe account da ita, kana amfani da ita. So sannan a cikinta ne zaka gane cewa coin suna ƙoƙarin kai shi guri kaza. Za ka ga wani sa'in kana riƙe da coin, sai yana da tashi, yana da tashi, yana da tashi. So ka saba dama buɗe wallet daga coin, ka sai shi ₦50, sai ga ya kai 70 ko 80, sai ga ya dawo. Wani sa'in ka je ka buɗe shi gan shi a 90, wani sa'in ka dawo ka buɗe shi a yanda ka siye shi. So wani sa'in kuma kana zaune sai ga coin ɗin yayi breaking ɗin yadda ka saba ganin shi, sai ga gan shi ya tafi 150, 170. To kaga zaka ce kawai coin ɗin yana tashi, amma menene? Baka san me ya ɗaga shi ba.
So a wannan lokacin mun sha irin wannan kuskuren a baya, wanda na taɓa riƙe Dogecoin, kamar na gaya muku, guda 12,000. Dogecoin nan ina ga na siye shi a naira 28 zuwa da bakwai, bai cika naira 30 ba. Ina riƙe da coin ɗin nan, malam, kamar yadda ka san menene, na siya coin nan guda 12,000 nan, na sa masa kuɗi sosai na siye shi. Wannan ina cikin riƙe da shi, kawai rana ɗaya sai na kalli coin ɗin nan a naira 27, sai na kalle shi ya tafi naira 70 da wani abu. Ina cikin riƙe da shi, na zo har wajen ƙarfe 10 ina bibiyar coin, ina ganin ya farashin yake. Wallahi kan ka ce me, daidai wajen ƙarfe 10 na dare sai ga coin ɗin a naira 80 80. Kar ka manta, mutumin da ya sai coin naira 28 ya je naira 80, kusan ya ninka kuɗin ka kusan sau huɗu ne ina ganin. So a wannan lokacin da na gan shi a naira 80, har ya pumping ya 82, sai na ga kuma ya dawo naira 70, ya wani zabgewa ya dawo. Sai na kuma yana ƙara yin ƙura. So na ci gaba da bibiyarsa, ina kallon charting ɗin coin, sai da na kai 10:30 na dare ban yi bacci ba. So a daidai wannan lokacin sai na ce ka to, tun da wannan coin ɗin ya bani riban da ban taɓa tunani ba, ba zan yadda in kwanta bacci wannan coin ɗin ya je ya dawo ba. So kaga menene, a wannan lokacin da a ce na ina da fundamental analysis, ilimin binciken coin, to da zan bi Twitter sa in ga menene yake ɗaga shi a daidai wannan lokacin, wani kasuwa za a kai shi, a'a, wani project da wani use case ne ya zo wannan coin din. To duka ban iya wannan binciken ba a daidai wannan lokacin. Kawai ni dai ina ganin coin na siya, ina ganin tashi, ina ganin saukarsa. So da na je a lokacin ina da wannan ilimin, zan je Twitter sa in bincika in gani menene ya daga shi. Da na ga wani project za a kai coin din, wanda kila ma a daidai lokacin nan ba a ma kai coin din ma ba, a ma kai ba ma, tunda menene, bayan na sayar da shi a naira 80 da wani abu na a wannan daren, wanda washe gari sai da je 250. Cikin daga wannan lokacin zuwa kwana 3 sai da coin ne je 320 20 duk guda ɗaya. Dan Allah, da na bar wannan coin din, wani irin kuɗi zan samu? Kusan times 10 ko abu nan zan samu na kuɗi na. So amma rashin wannan ilimin bayan, ba wanda zai mun bayanin yadda zan gane kyan coin ko rashin kyan coin. Sannan idan coin na ya fara tashi, ya kamata in je in bincika me yake ɗaga shi, in bincika Telegram da Twitter su da sauran gurare, me yasa coin ne ke tashi, kafin in ɗaga. Sai idan na je na ga babu wani update, kawai dai kasuwa ne ta dan siye shi, zan iya sake shi saboda ya bar riba. Idan kuma na je na ga a wani abu za a ɗora kan coin ɗin, kaga sai in ci gaba da riƙe kayana. So shine amfanin ka ci gaba da bibiyan irin wayannan bidiyon da muke yi. In dai ka fahimce su, to duk sanda coin ɗin kai fara tashi, kai ma za ka iya zuwa ka bincika me ya fara ɗaga wannan coin ɗin. So wanda da na riƙe wannan coin ɗin ya je kai 320 nan, ba ƙaramin kuɗi zan samu. So amma rashin sanin wannan ilimin yasa a wani lokacin na sake shi a 85, wanda Dogecoin sai da ya je 350 da wani abu, point dog dollar ai $1. So amma kun ga daga baya kasuwa ta dawo da shi, yanzu haka yana nan a ƙasa, yana nan a naira 55, kasuwan crypto kenan. So a wani lokacin da ya je 320, za ku ga a yanzu hakan nan irin sabbin shigan crypto, za ga da yawa sukan zuwa su duba coin da yake tashi su siya. So a wannan yana 350, 200 da wani abu nan, za ka samu akwai mutanen da suka saye shi a wannan farashin. Saboda mene? Rashin sanin kasuwan crypto. So idan ka je ka saye shi a wannan farashin kuma ya dawo, kaga ka riga ka faɗi. Dole za ka sake jiransa sai ran da ya sake wani pumping. Wani coin din kuma zai iya ɗaukan wata 6 bai ƙara yin wani pumping din ba, wani kuma zai iya ɗaukan shekara ma, depends on yanda communities suke aiki akan coin din. So da haka wani coin din zai iya yin wannan tashin din cikin wata ɗaya ya dawo, wata na biyu sai ya ƙara yin wannan tashin. So wannan communities suna ƙoƙari akan coin din sosai. So da haka wannan website da nake maka magana na Twitter, yana da kyau ka buɗe shi ma kai account a kansa, wanda da shi zaka binciki coin mai kyau ko mara kyau shi ma a kan shi. So sannan abu na gaba, akwai application da ake cewa PooCoin. PooCoin ita website ne wanda ita ma tana da application nata, wanda ita ma tana da very important. Kamar yadda na muku maganar liquidity, yadda ake kulle liquidity, so ita ma a cikinta zaka gane cewa coin an kulle liquidity sa ko ba a kulle ba. Wato duk coin da yake under BSC scan, wato BEP20 coin, wato coin da yake blockchain na Binance Smart Chain. So a cikinta zaka binciki wannan coin an kulle liquidity sa ko ba a kulle ba, ma'ana kamar sabon coin da ke magana. So a cikinta akwai gun da zaka je ka duba an kulle liquidity coin din ko ba a kulle ba. Idan an kulle, a cikin PooCoin zaka gani. Idan ba a kulle ba, za ka gani. Sannan a cikinta za ka gani kwana nawa a kulle, ko wata nawa, ko shekara nawa. So kaga ita ma aikinta daban ne, wanda ba za ka ga gurin da ake kulle liquidity a cikin Coin Market Cap ko Coin Gecko ko Twitter ko Telegram ba. Duk ba za ka ga wannan gurin ba sai ka zo PooCoin. So ku sani ita ma tana da matuƙar muhimmanci, wanda ita ma kuma akwai ilimi mai tarin yawa a cikin PooCoin, wanda idan PooCoin zan ɗauka yau in kama bidiyo a kanta, wallahi zan ɗau kusan wata 6 ina maka bidiyo a kanta daban-daban na ilimin coins a cikinta, wanda ita ma babban website ne wanda a Cikinta za ka gane coin mara kyau ko mara kyau, coin mai kyau ko mara kyau. Sannan kamar yadda na faɗa muku, coin idan ba a kawo shi CMC ba, wato Coin Market Cap ba, ko ka siye shi a Trust Wallet, za ka ga ainihin lambobin coin ɗin ne, amma ba za ka ga farashin coin ɗin ba. So a cikin PooCoin, insha Allah, in ka zo, duk rashin liquidity coin ɗin ka zo, za ka kalli farashin sa a cikin PooCoin. So yadda na ga muku, tana da matuƙar amfani. Idan muka fara bidiyo akan fundamental analysis, za ku ga ina amfani da ita. Don haka idan kana da ita, so mun gode. In ko baka da ita, sai ka sauke ta ka fara amfani da ita. Wannan shine logon ta. So wa'annan kusan guda huɗu da na lissafa mana, akwai kuma DEXTools. So DEXTools ita kuma aikin ta ɗaya ne da PooCoin. So amma ita kuma bambancin ta, tana yin aiki ne a coin da ko da yake DEXTools kan babu coin ɗin da ba a bincike a cikin ta. Amma kamar yadda na gaya muku, PooCoin ita zallan coin da yake under BEP20, wato coin da yake Binance Smart Chain, shi ake bincike a kanta. In ka kawo coin da yake under Ethereum blockchain, ba za ka samu bayanansa a cikin PooCoin ba. So DEXTools ita kuma ana binciken coin da yake kowane blockchain. Da coin da yake BEP20 za ka duba shi a cikinta, da coin da yake ETH, wato Ethereum blockchain, za ka duba shi, coin da yake TRC, wato Tron blockchain, za ka iya duba shi, coin da yake Polygon, wato Matic, za ka iya duba coin da yake under wannan blockchain ɗin, da kuma irin su Fantom, duk da sauran blockchain da yawa a cikin DEXTools ana dubawa. Sai dai gaskiya dai abunan ba abunan DEXTools ba ta da wasu bayanan da PooCoin take da su. Wani bayanan da PooCoin za ta baka, DEXTools ba sa bayarwa. Wato ma'ana, ni kaina ma na fi bincike a ɓangaren PooCoin, domin coin da yake wanda BEP20 ya fi sauƙin abin charges. Sai dai gaskiya an fi samun scamming a BEP20, amma duk coin da aka ce maka yau yana Ethereum blockchain, da yawa za kai zai wahala ka samu scamming coin a wannan blockchain. So ba wai babu ba fa, ana samu, sai dai ba su da yawan na BEP20. Wanda a BEP20, a abin BEP20 blockchain, za ka iya zuwa cikin abinan PancakeSwap, akwai group nata a cikin Telegram, wanda in kana Telegram zan iya nuna muku wata ran ina fundamental analysis video na irin wannan binciken coin, zan iya nuna muku group din na PancakeSwap, wanda za ku ga cewa duk sakan sakan ana listing din coin a cikinta. Wato kowane minti ɗaya, kowane sakan ma zan iya ce maka ana kawo coin ana listing, da masu kyau da marasa kyau, da masu kyau da marasa kyau. So ire-iren wannan gurin a nan ake sa duk wani token ma zan ce ta nan ya biyo, inda BEP20 coin ne. So insha Allah a cikin wannan group din ma zan iya nuna maka coin da ya kamata a ce. Ko da yake wannan ɓangare gaskiya ban cika yin abu na nan ba, saboda menene? Scamming sun yawa. Da yadda ka kai da binciken ka a nan, zaka je ka hau scamming coin. So shi yasa wannan Telegram da nake ƙara gaya muku tana da kyau ka buɗe ta, ka yi account ita akan wayarka. So sannan DEXTools kuma, ita kuma aikin ta ɗaya da PooCoin, ga ta nan kamar yadda kuke gani, aikin ta ɗaya da PooCoin. Ita kuma ana binciken coin ne na kowane blockchain a cikinta. Za ka je ga chart nashi, ko da ba a kawo shi abu nan CMC ba, wato Coin Market Cap. So wayannan website guda biyu, da DEXTools da PooCoin, su ne za su nuna maka farashin coin yanda yake, wato kafin a kawo shi CMC, Coin Market Cap. Za ka ga kana ajiye da shi a Trust Wallet, amma baya nuna maka farashi. Baka san yayi tsada ko bai tsada ba, ba za ka sani ba. Idan baka da wayannan website din, ba za ka gane ya tashi ko bai tashi ba. Kamar irin su PEG, kun ga PEG token da kuke kallo, tun kafin yanzu Coin Market Cap ya azurta mutane da yawa, wanda an yi listing ɗinsa, mutane wani ya sa da dala 5 sai da ya fita da dala 800 da wani abu, wajen naira 400,000 da wani abu, kuma dala 5 na 2,500 ne. To kuma kafin ya zo Coin Market Cap ya samu wannan kuɗi. So inda baya amfani da wayannan website guda biyu, DEXTools da abunan PooCoin, ta ina zai gane wannan coin ya bashi wannan riba har ya je ya siyar? Kun ga ba yanda zai iya gane, tunda baya nuna farashi a cikin Trust Wallet, ba a kawo shi Coin Market Cap ba. So ta hanyar wayannan abunan din su ne, idan aka gaya maka ga sabon coin ya fito, ka samu contract address na coin, ka zo ka siye shi, to ta cikin su zaka je ka dinga duba coin ɗin nan ya tashi ko bai tashi ba. Wanda za ku ga wani coin yana ɗaukan wata 5, 6 ba a kawo shi Coin Market Cap ba, yana nan ana ta buy and sell ɗinsa a PooCoin da kuma DEXTools. Wato a PancakeSwap ɗin zaka je kai swapping ɗin shi, amma ba zai nuna maka farashi ba. So saboda ba a kawo shi Coin Market Cap ba, ba zai nuna maka farashi ba. So amma wanda suka san harkar su suna zuwa su binciki farashinsa, tashinsa da saukansa, suna gani a cikin wayannan website guda biyu, wanda kai idan ka fara amfani da su a yanzu, kai ma za ka iya.
Ko da an yi listing din coin mai kyau kafin a kawo shi Coin Market Cap, za ka yi zuwa ka siye shi kuma kai trading ɗinsa kafin ya zo Coin Market Cap ɗin ma, kila kai ka samu alkhairi a nan. Duk da cewa akwai coin da yawa wanda suka azurta mutane a wannan step ɗin ma kaɗai kafin coin ya zo Coin Market Cap. So idan coin ya zo Coin Market Cap, zai fara nuna maka farashi a Trust Wallet ɗinka. Sannan daga market cap kuma za su dinga ɗaukan shi suna kai shi exchangeoji daban-daban suna listing ɗinsa. So wannan yana da kyau a ce kana da KuCoin, kana da DEXTools. Wayannan duka in ka je yanzu haka cikin abin da ake cewa Play Store, in kai searching nasu na sunan sunan, za ka samu application ɗinsu. Su dan wa, wannan bayanan ina maka shine saboda akwai bidiyon da zan fara yi nan gaba na bincike akan coin da gane coin mai kyau, wanda idan ka fahimci wayannan bayanan, da na zo na fara bidiyo akan abu, duk website da na shiga ina kiran sunansa, ka san dama na gaya maka sunan shi, sannan na gaya maka irin amfanin da ake yi da shi. So wannan shi yasa nake ganin yana da matukar muhimmanci mutum ya dinga sauraron irin wayannan bidiyoyin, ya dinga saurara yana bibiyan mu, wanda insha Allah akwai lokacin da idan ka kai ga ka fahimci wayannan, duk wani bidiyo ma na bangaren irin wayannan abubuwan, za ka kalli cewa ko da ma an kawo maka sabon abu, za ga yawanci abubuwan da ka sani ake nunawa a ciki. Su dan wa, wannan website da na irga maka, Telegram, Coin Market Cap, Coin Gecko, Twitter, abinan DEXTools da kuma KuCoin, yana da kyau a ce ka fahimce su ko kuma ka sauke application nasu duka, ka bude ka fara amfani da su, domin da zarar na fara bidiyon yadda za a gane coin mai kyau ko mara kyau, duka a cikin su za mu yi wannan binciken. To shi sa ne wannan bidiyon don na ƙara mutane sani akan bidiyon da zan fara yi akan irin irin wayannan bangarorin. Yana da kyau mutum ya mallaki irin wayannan website din. So shi kansa crypto da kuke kallon sa, ba a ba da financial advice a kansa. Ba na baka financial advice na ka fara harkar crypto ka sa kuɗinka. Na fi buƙatar ka fara sanin crypto kafin ka sa kuɗinka, domin shi sanin crypto ɗin ilimi ne da har a yanzu babu shi a makarantu, wanda in ba irin nan kaɗin ka zo ba, ba za ka same shi ba, sai dai wani ɗan uwanka da ya sani ya sanar da kai. So wannan ilimi ne da duniya za ta karɓe shi nan gaba. Ko da baka tsaya ka san shi a yanzu ba, nan gaba dole za ka san shi. Domin menene? Blockchain yana tafiya. Za ku ga cewa kwanan nan akwai news da na samu ma, American gwamnati na American, shi abin shugaban kasar su ne yana magana za su sa hannun jari a harkar Bitcoin. So kaga irin wayannan kasashen suka fara tsindima abin nan harkan gadan-gadan, dole za a gyara harkan, wanda kuma harkan za ta zama legit, wanda ana hasashen duk wani ma'amala na kuɗi na duniya a yanzu zai koma kan wannan tsari na blockchain ne, domin tsari ne da ba yanda za a yi a saci kuɗinka a kansa. Tsari ne na blockchain, tsari ne mai kyau, mai kuma matukar security, da mafi yawa a yanzu duk wani guri na ajiyar kuɗi a duniya, zan iya ce maka ana zuwa a yi hacking ɗin gun a saci kuɗi a gurin. Amma blockchain, in dai blockchain ɗin ne, ba wai wani website da aka maka ƙaryar blockchain ba, so zai wahala a je a buɗe shi a saci kuɗi a gurin. Domin menene? Shi kawai yana nan ne, baya under control na wani, yana under control ne na network kawai. In dai da network da ka shiga cikin blockchain, to insha Allah za ka ga abin da ka ajiye a ciki. So dan wa, insha Allah wannan shine dan bayanan takaitaccen bayani da zama a cikin wannan bidiyon. Kar ku manta da zuwan ku na farko wannan channel din, ku danna alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Ta haka ne da mun ɗora sabon bidiyo, YouTube za su ke sanar da ku. Mun gode.